To fa, gwamnan jihar Diffa ya yi wata magana ga 'yan kokowar jihar Diffa. Kamar yadda kuka sani, a kwanan nan dukkanin jihohin ƙasar Nijar guda takwas, kowace jiha tana shirye-shiryen ganin ta ya za a tunkara wannan kokowa wadda za a gudanar a jihar Tawa ta cin kofin to cin takobi na wannan shekara. Kamar yadda kuka sani, jihohi dukkaninsu suna ci gaba da tankaɗe da rairaye da zaɓo zakakuran 'yan kokowar da za su wakilta jihar a wannan kokowa wadda za a gudanar a jihar Tawa karo na 46. Kuma kokowa ce mai matuƙar tarihi wadda a jihar Tawa aka fara kokowa a ƙasar Nijar. Kuma gashi radda kokowar take cika shekara 50 da kafuwa a ƙasar Nijar, kuma aka dawo za a yi wannan kokowa a jihar Tawa domin kokowa ce mai matuƙar muhimmanci. Dukkanin jihohin ƙasar Nijar guda takwas suna ci gaba da shirye-shirye. Gwamnan jihar Diffa shi ma ya yi magana tare da 'yan kokowar shi inda yake son su kawo takobi na wannan shekara, inda ya ce ko da ba su samu takobin ba, su je su gudanar da wasa lafiya, su sada zumunci lafiya, kamar yadda za ku ji a cikin wannan jawabin wanda ya yi wajen da ake gudanar da tankaɗe da rairaye a ranar wannan rana da muke ciki. Gwamnan dai na Diffa ya jinjina ma 'yan kokowar Diffa. Ku dai sha saurare lafiya.
Armashi kuma su 'yan kokowa ɗin ba sa jin daɗi in ba sa ganin 'yan kallo ɗin da suke ƙara musu kuzari, suke ƙara musu hanzari, ko a dalilin ku suna yin abin da ba su yi niyyar yi ba na a zo a gani. Mun gode muku. Na uku, muna yi ma adekin Diffa da Ligue Régionale ƙoƙarin da suka yi na tsara wannan kwamfala. Ba za mu mance directeur régional ba na motsa jiki da na matasa. Ba za mu mance kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen wannan tsari da muka taho, abin ya yi kyau. Menene abin da muke nihi da ita kokowa kanta a cikin Nijar? Shi dai wannan wasa ne wanda muke yi da gaske da nihin haɗa kan 'yan ƙasa, da nihin yin nishaɗi, walwala, sada zumunci. Kuma muna yin shi ne don mu fifita al'adunmu na gargajiya wanda ba tun yau da shekaru aru-aru ake yin su. Da can ana yin kokowa ne duk shekara bayan an ƙare kala, an samu alherin damuna, an sa cikin rumbu don a gwada jin daɗi. Mai gari yake tattara yara samari a yi kokowa, a yi nishaɗi, a kirayo makwabta 'yan gari-gari don a sada zumunci. To yanzu gwamnati ta gane cewa wannan abu yana da kyau, ya kamata a yi shi ba a garuruwa kaɗai ba, ba a ƙauyuka kaɗai ba, ya kamata a yi shi a cikin ƙasa baki ɗaya, a haɗa 'yan ƙasa baki ɗaya su sada zumunta, su san juna, su ƙara danƙon zumuncin da yake tsakaninsu, kuma su ba juna shawara wanda ya kamata ci gaban kare haƙƙin ƙasa, kare ƙasa ita kanta, gaban ƙasa. Muna amfani da wannan taro na kokowa don mu cimma dukkan wannan buri da na zana. To yau taronmu da muke yi a nan Diffa, abin da muke nihi mu haɗa 'yan kokowa na jiha wanda suka fito daga departama-departama su haɗa a nan wurin, su yi kokowa tsakaninsu don mu fitar da gwannai wanda za su wakilci jihar Diffa a kokowar da za a yi a Tawa. Ku tuna wannan abun ma an daɗe ana yi. Hausawa suka ce an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. An daɗe ana ruwa ƙasa na shanye. Wannan shi ne karo na 46 ko? Har yanzu Muna gudu bayan takobi, Allah bai ba mu ba. To, ba mu gaji ba, kuma ba mu hudda sa rai ba, ko yau ko gobe, insha Allah. Allah ya ce, tashi in taya ka. Muddin muka tashi, muka dukufa wajen neman wannan takobi, insha Allah, Allah zai ba mu nasara. To, menene nihin tashi? Ba ka tashi ka yi tsaye kawai. Sai an zaɓi 'yan kokowa na gari, babu son rai, babu munafici, babu zalunci. Wanda ya iya a bar shi ya yi, wanda bai iya ba a ce mishi ya yi haƙuri har lokacin da ƙarfin shi ya kawo. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai an gama da roƙon Allah. Sai an gama da roƙon Allah. Babu abin da za ka yi ka ci nasara in babu roƙon Allah. Don haka ina gayyatar jama'a, ko a gida, ko a masallaci, ko a ko'ina, a gama da roƙon Allah. Don 'yan kokowarmu suna buƙatar roƙon Allah. Na uku, sai an taimaka musu fa, saboda kokowa tana cin kuɗi. Ba ku ba mutum hura da sahe, ku ba shi hura da rana, ku ba shi hura da dare, kuma ku ce ya je ya yi kokowa ya ɗauko muku takobi. Tana yiwa? Sai an ba shi abu mai yawwa. To don haka, mutanen Difa, tashi tsaye da muke cewa ku tashi tsaye, muna nihin ku sa hannunku cikin aljihu, ku taimaka. Bayan haka, su wanda Allah ba yaunin encadrement, su ma ya kamata su yi aikinsu da kyau. Ya kamata su yi aikinsu da kyau. Duba cewa fa jihar Difa ta sha wuya bayan wannan takobi, lokaci ya kai da ya kamata a ce ko da sau ɗaya ne ta same shi. Don haka su ma akwai nauyin da ya rataya a kansu, kuma sun hi ni sani. In dai aka tsaya aka bi gaskiya, to insha Allahu za a ci nasara. Bayan haka kuma ina fata Allah sa za a yi wannan kwamɓala lafiya a wanye lafiya. Allah sa a zaɓi 'yan kokowar da suke da kishin jiha, suke kishin kokowa, suke da niyya yin kokowa tsakani da Allah, don jiha su ba don neman kuɗi ba, don su fidda jiharmu daga cikin kunya, don su fifita jihar Difa a fuskar jihohin Nijar. Shi ne burinmu. Kuma su 'yan kokowa, ina musu gargaɗi cewa kokowa ba wasa ba, ba faɗa ba. Ba wasa ba, saboda ba a yin kokowa da wasa. In wasa ka zo malam, ka fita ka tafi can ka yi wasa, nan wurin aiki ne. Kokowa ake tukuru, ba mu san rago, ba mu san malalaci. Aiki ne, ba wasa ba. Na biyu, kokowa ba faɗa ba, tana da ƙa'idodi. Akwai abubuwan da ba a yarda ka yi su ba a kan kokowa. Kai da kake kokowa ka san abubuwan da ba a yarda ka yi su ba. Kuma akwai alƙalai waɗanda suke nan sun zura ido ganin cewa ba ka yi abin da ƙa'idar kokowa bai yarda ka yi ba. Da ka yi, Za a hukunta ka, ka san da hakan. To abin da muke so na farko, ka bi ka'ida, ka yi ladabi. In alƙalai kuma sun ɗauki wani mataki a kanka, ka yi musu ladabi. Inda wani zabare-zabare, wani zari ido da wani faɗa ba shi zai baka gaskiya ba, ba shi zai baka kayan da baka samu. A gwada ladabi. In kai kake da gaskiya, alƙalan ne ba su da gaskiya, su ma alƙalan akwai wanda ya sa musu ido wanda zai hukunta su in sun ci zarafinka. An gane abin da muke nihi? Don haka muna son mu sami 'yan kokowa masu ƙarfi, masu dubara, masu kuma ladabi, wanda suke ɗaukan abin da gaske, ba wasa ba, ba faɗa ba. Allah sa an gane, Allah ba jihar Difa sa'a, Allah sa bana ku dawo mana da takobi. In wannan ba ta samu ba, ba laifi ba ne ba. Allah shi yake ba wanda ya ga dama, in bai ba mu ba, haƙuri shi ne dole a gare mu. Abinda muke so, ku je lahiya, yi wasa lahiya, ku sada zumunci lahiya da ɗan uwanku da suka fito daga cikin jihohin Nijar, ku dawo mana lahiya, buƙata ta biya.